أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لازم. وارضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي أم ربي وقائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. Yau muna zama na 34 a cikin Raimahu. Allahumma askina min bahari ulumihi wa taqawahu wa zuhudi wa war'ihi wa mitna ala mahabbatin fi zahir wal batin bi jahi rasulullah. Wa qala inda qawlihi ta'ala, Ubangiji yana faɗi, wato nan dai har yanzu yana cikin babi ne wanda ake hana inkari ne, hana inkari, domin inkari duk wani mai inkari to babi ne wanda yake baka yadda da abu ba, kullum baka yadda da abu ba, to abin da yake kawowa in annabta aka turo mama za ka ƙaryata, balle wulaya. To kuma Allah ba zai fasa turo waliyi ɗin ba, kamar yadda Allah bai fasa wajen turo annabawa don an ƙaryata su ba, to kuma ba zai fasa turo waliyai don za a ƙaryata su ba. Sai dai mai wannan sifan wayanda suka ƙin bin annabawa suka kafirce wa annabawa, to haka nan kuma wanda za su kafirce, wanda suka kafirce wa annabawa, to haka nan kuma masu inkari za su yi inkari wa wali, haka abin yake. To wannan shi yasa sai zamo mashiga ɗaya ne, mashiga ɗaya ne, yardanka da abin da baka sani ba da wanda ka sani, to shine mafi alhairi da ka yi inkari ka ce baka yi da gabaki ɗaya ba. Ubangiji yana cewa sasarifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqin wa yaraw kullu ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yatakhizu sabila wa yaraw sabila al-ghayyi yatakhizu sabila zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafilun. Allah ya kiyaye mu. Allah inna Allah subhanahu zakara, Ubangiji ya ambata anna ara'isa khidabihi, amaran maganganun Ubangiji wala ɗaifa kalamihi da tausasa kalamominsa da latan kashifu ba a yaye su liman ra'a qimata nafsu fi janabil azaliya. Latan kashifu ba sa yayuwa liman ra'a ƙimata nafsi, ga wanda yake ganin ƙiman kansa, fi janabil azaliya, cikin janabi na azal, wal mayadini rububiyya, da fage na rabu, bi qawlihi, da faɗin sa, sa'asarifu sa'amna'u an ayatil ladina takabbaruna fil ardi. Zan hana, dan tsare duk wanda a ra'isu, wato duk waɗansu wanda Allah ya yi musu wani abu, su ne a ra'isu, kama amaren Ubangiji, annabawa, kaman waliyai, su ne amare, ma'ana yardaddu, asfiya, ahiba'u, ahababu, asfiya'u, waina su ne kaman a ce a ra'isu, amaren Allah kenan. To Ubangiji yana hanawa, sasarfu an ayatin lazina yatakabbaruna fil ardi, wanda suke ji da kansu, to sai a sa musu gizo, sai a sa musu shamiki. In sun yadda da kansu, to ba yadda za su yi su gane irin wa'innan ni'imomin da Allah ya yi wa annabawansa, asfiya'ahu, ahiba'ahu, duk sai a sa musu hijabi. To ba za su iya gane komai a cikin wannan zubin ba. Shine sa'asarifu an ayatul ladina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqi. Idan an yi musu haka, za a hana su an idraki haƙaƙin hidabi, ba za su gane magana da nake nufi ba. In na yi magana ba za su gane ba. Allah ya tsare. Wa fahimi lataifil ma'anil kalami, za a kawar musu da lataifin ma'anil kalami, ma'anan zance na allazina takabbaru na fil ardi, wanda suke ganin su sun cancanta, sun isa, suna ganin su ne bigair haƙin, ba kuma wani dalilin da hakan ya sa, mudda'ina, suna da'awa, mu'ajjabina, suna masu jin kansu, bishani wa muzakharafatihim, suna ganin wadda ɗaukakansu, bin majaratihim kalam dawi, ta wajen da suke magana na kira akan batil, akan barna, in ba su ba, in ba su ba. To duk wanda ya haka, to Allah zai tsare masa, ba za ka iya gane waye annabin Allah ba balle ka bi shi. To ba za ka iya gane waye waliyin Allah ba balle ka yadda da shi. To duk Allah yana sasarifu an ayati alladhina yatakabbaruna, to masu girman kai din kenan, yatakabbaruna fil ardi bighairi haqqin. To Allah yana musu haka, Allah kar ka mana albarka annabi. Li'annahum munkarul karamati awliyai, domin suna inkarin karamomin waliyaina, wa ayati asfiyai, da ayoyi na zababbu na su ne a ra'isu da an amarina. Suma wasu fahalum, sai Allah ya siffanta halayensu fita ba'ifil ayati, cikin ayoyi masu ninkin ba ninki, bi ƙauli ta'ala, Allah ce wan yara kulla ayatin la yu'minu biha, ko sun ga kowane irin aya ba za su yi imani ba. Ayan shine karamomin waliyi, ayan shine ajaibu wanda yake zuwa a hannun waliyi, za su yi abubuwa na keta hijabi, don keta al'ada, ga abun a fili amma ba za su gani ba. Saboda me? Saboda sun girmama wajen su ne a gaba, sun ɗaukaka kansu, sun girmama kansu, sun fifita kansu, sun ɗauka duk wanda ba su ba to ɓarna ne kawai. Wannan duk siffa ne na izala, duk siffan izala ne. Babu wani abin da za ka yi, duk waɗan izala, duk abubuwan da za ka yi da izala da wahabiyawa aksari sun tafi akan haka. In duk wani abu na alhairi to kai ba ka ciki, Me dalili? Wai kai dan bidiya ne, kai mushriki ne, kai dan bidiya ne, kai mushriki ne. To akan haka suka ɗauke ka. Duk abin da za ka yi, alhalin Allah yana fitar da bayinsa ta inda ba a sani. Wanda ake gani kake ganin ba shi ba ne, to shi ne kuma a wajen Allah. Kai kuma ka gina kanka, ka zama wani gunki yi ubadu, ana bauta maka. Allah ke yi, an yi abubuwa masu yawa, Allah ke yi. Su mazada ba'adatihim, sannan Allah ya ƙara nisantar da su an babi taufiki, ba su iya shiga ƙofa na dacewa ba. Wajidani rushidi ɗariƙi, aka rasar da su hanya ta shirya. Bi ƙauli Ubangiji ya ce, wani yarau sabila rashidi, in sun ga hanya ta shirya, la takizu sabila, sai su ce ba hanya bace. Eh, ba hanya bace. Wani yarau sabila gayi, idan sun ga hanya ta ɓacewa, ya takizu sabila, sai su ce wannan hanya nan ne kyakkyawan hanya. Ga misalai da yawa, misalai da yawa an yi, sai an tafi a cikin lamari, izala sai ta yi nisa tsakaninmu da ita, ana samun shekara 30 zuwa 40, wallahi ba su fahimci abu ba. Wallahi Allah. Ga rikicin ƙablu na farko, rikicin ƙablu, ƙablu suna ce ta manzala, suka ce ba suna ne na manzala. Duk wanda aka sa Abubakar Mahmud Gumi aka hada da wannan Sardauna, shi ya ziga shi akan cewa ana son a ƙwace garinsa ne Sokoto. Saboda haka Shehu Ibrahim ya zo da ƙablu. Duk wanda ya ƙablu za a kai shi wata 6 prison. Ƙablu, ƙablu wannan. Duk wanda ya ƙablu wata 6 ne prison, saboda ƙarfin mulki. Kuma a wahalar da mutane, a yi musu aski, wanda muka zauna da su, wanda suke da rai, wanda muka san su, wanda duk an yi wannan gwagwarmaya muna da rai, ba ma muna da rai ba, muna da hankalinmu. A ɗorawa mutum fate a ka a yi mara aski ba gamu a cikin daro, an wahalar da iyayenmu. Me laifinsa? Ɗan ƙablu ne. Ɗan ƙablu, ƙablu wannan ƙablu haka a kansa ne. Yanzu a shekara 30 ga 'ya'yansu sai suka gane ƙablun ma biyu ne ba ɗaya ba. Kaga kusan shekara 30 an azabtar da iyayenmu akan ƙablu, ga 'ya'yansu kuma a yanzu har suna ganin kamar sun fi mu ƙablu. Shine Shehu Ibrahim ya rubuta Rafa'ul Malami fi man rafa an Aqaba da iktida abi sayyid al-anami, wanda ya yi majalisi a Kaul Amin a Kano, ya ce in akwai wanda ya kawo manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah sadalu ko so ɗaya, so ɗaya, manzala ya ce, ya Shehu Ibrahim ya ce ya ba shi kyautan littattafan Ubaringin da littattafan sana Madinatu Kaula. Wannan abu ne a fili. To ga masailu, mas'aloli daban-daban wanda yanzu suke hallalewa, wanda sun ce ba su yadda ba, babu abun. To gashi nan ɗaiɗai ɗaukunsu suna ganewa, sai mutum ya zama cikakken malami a ciki yake ganewa. Ashe kenan tuntuni da sun haƙura, sun yarda, sun bi abin da ba su sani ba, sun nemi wanda suka sani, shikenan. Amma takabburi, girman kai nasu shine ya sa bala'i. Eh, shine bala'i. Yanzu misali mu a nan, duk fa auren da aka yi da salatul fati, in dai mutum ya ga a suna wani abu sai a ce sai su rabu.
Duk wannan Sama'ila Idris ya rusa auren. Duk auren da aka yi shi wai da salatul fati, ba salatin annabi ba ne, wai salati ne na wata mata Fati. Wannan irin bala'o'i haka murakkabi, murakkabul bala, haka aka yi ta fama a nan. Aka zo aka ce duk wanda ya so Saddam Hussein, shi ma matarsa ta saku saki uku. Ba salatin ba, rikici akan kuɗi kuma nan ya shigo. Saki uku, duk wanda yake, duk wanda matar take, in dai ta gane mijinta yana so to ma an rabu. To duk wa'innan an yi wannan bala'o'in a nan garin. Saboda haka mu muka san izala, mun san izala, mun ga abubuwan da ke ciki, ta yi abubuwa kuma gashi na an kai level ɗin da kowa ruwa ya ci biri, ba wanda za ka iya ce ka kira shi yanzu sake mai mata magana ba zai yi ba. In aka faɗi maganar da suka yi, wanda suka yi ta yi, wanda suka dinga mayar ma mahaifansu nono akan saboda ubansu ɗan ɗariƙa ne, uwar ‘yar ɗariƙa ce, to za a sai nono a mayar mata, a ce a shayar da ita a maimakon nononta. Wannan duk a garin nan an yi su. To gashi su an mutu, wasu suna nan da rai, wasu sun zauna kamar mujiya, ba yadda za su iya yi, iyayen sun mutu, ba kuma yadda su yafe musu. To wannan duk karafka ce ta girman kai suka faɗa hannun masu girman kai, saboda haka aka yi abin da za yi. Allah ya kiyaye. Kaga wani yaro kullu ayatin la yu'minu biha, wani yaro sabila rushdi la takizu sabila, wani yaro sabila gai ya takizu sabila. Kaman an tambaye Allah, to Allah ya kama su haka, sai ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina, saboda sun karyata ayoyinmu ne. Ayoyinmu shine ayoyi, abin da ake nufi da ayoyi a wannan annabawa waliyai. Annabawa waliyai. Zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafiluna. Sun zamo rafkanannu, sun kasa gane ga abin da muka yi, ga abin da muka shirya, ga abin da muke son su gane. Saboda asfiya ahibau su ne masoyana, saboda ka su ne ara'is, su ne amarina, amaren Allah kenan, waliyan Allah, wanda Allah yake so, wanda duk abubuwan su, duk abubuwan Allah ya ba da su. Sai suka ce ba wanda ya san, ba wanda ya san amaren Allah. To tunda suka yi girman kai suka tsaya kan haka, sai Allah ya ce to wannan ƙaryatawan, domin ga ayoyi da yawa an nuna musu, tunda suka ƙaryata suka ƙi yadda, to mun dakatar da su, aje a buga akan hakan da ni da su a gani. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Ga su kuma an shiga tashin hankali. Lau ta bayyana alfu ɗariƙin, da ɗariƙa 1000 sun bayyana min duruqil awliya illallahi, ɗariƙa ta bayin Allah zuwa ga Allah, la ya tabi wani hasabila, ba za su ɗauke ta ba. Kaga wahabiyawa da yan ɗariƙa, na sha gaya muku, duk wani mutum, duk ko hadisi ne sai su ce maka ai laifin hadisin sufi ne. A baki laifinsa ce ai sufi ne. Ko rikicin da aka yi da Gumi da Shehu Umaru Sanda akan allura na karya azumi da ƙarya na karya azumi, Gumi ya ce bai yadda ba, wanda Shehu Umaru Sanda ya ebi littattafai guda 37 ya je gidan Gumin suka zauna suka buga awa 2 suka yi, sai da ya ka da shi, sai ya ce da ya kawo wani nasaba ya ce malami kaza ya ce kaza, sai ce ai sufi ne, haka Gumi ce ai sufi ne, ya ce sufin kafiri ne. Ka gani? Wannan shine akan wannan, kuma karatun yana hannuna.
1972 aka yi. 1972 aka yi, amma karatun yana hannuna. Wayannan abubuwan haka aka wargaza tsarin al'umman da wannan shubahan. Eh, wai sufi ne, ya ce sufin kafiri ne, ya ce shi bai ci kafiri ba, amma sufi ne ba a karɓan taina ne ba a karɓa, wanda sufaye su suka kawo addini gabaki ɗaya. Wahabiyawa duk duniya ba a samu ƙasar da suka buɗe shi, wanda suka buɗe shi da ilimi ba, da ma'ana da yaƙi. Sufaye duk wanda ka ji aka ce duk Afirka nan kaf gabaki ɗaya sufaye ne suka kawo addini. To za a gyara ne a wanke a dawo da wahabiyawa su zo ko kuma ya wannan daga nan kawai kasancewa in mutum Allah yake nufi ya san an shiga garaji. Yawa Allah ya kiyaye mutum ya hau keken bera, Allah ya kiyaye. Lirmanihim an musadafatil haqqi, saboda Allah ya haramta musu ba sa gane gaskiya. Wa in zahara lahum tariqat da'awi, amma idan wani hanya ta da'awa masu kirkira masu alfahari ya fito musu fi matabati shawati, in dai ta ɓangaren sha'awa ne ita biyu za su bi shi. Wajalu sabilal haqi, sai su mai da shi shine hanyar na gaskiya. Lana sajiyatum sajiyatu balali, saboda ɗabi'a su shine ɗabi'a irin taɓata ɗinta. Allah ya kiyaye. Qala Salu bin Abdullahi Tustari, Salu bin Abdullahi Tustari yana cewa fi qawlihi sasarifu wa ayati alladhina takabbaruna fil ardi, zan hana an ayati gabarin ayoyi na kar a gane su. Amnau shine allazina takabbaruna fil ardi, wanda suke girman kai a bayan ƙasa, zan hana su fahimtar ayoyina. Eh, huwa an yahrimuhum, Allah zai haramta musu fahimul qur'ani, ba za su fahimci alqur'ani ba. Waqti da bi rasulillahi, ba za su fahimci koyi ga annabi Muhammadu ba. Ai wannan ayar shi kuma Sa'd bin Abdullahi Tustari abin da ya fassara kenan. Qultu, sai shi mai littafin ya ce wa takabburu fil ardi bi ghairi haqqin, girman kai a bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba, wasful lazim munkirina, an siffanta aikin munkirai ne masu cewa ban yadda ba, ban yadda ba, ban yadda wane ya zamo wali ba, ban yadda wane ya za yi wane ya zamo wali, ya za yi wane ya zamo wali. Duk wanda suka yi aiki suka zamo na Allah ba su yadda wai sun zamo wali ba, tunda ba su zamo waliyai ba to ba waliyan kenan. In kuma akwai waliyan waye su? Walau lam yu'aqibu Allahu al-munkarin, da Allah bai yi mu'aqaba wa munkarai ba ala sadati, Allah sadati akan shugabanni, wal awliya ila khairi da waliyai zababu, illa bima zikira, sai wannan kawai fi hadhihi aya, a ce iyaka wannan ne kawai azaban da Allah ya yi wa munkirai. To lallai da ya shi lakana kafiyan, da abin ya isa muhaddaran anil inkari, da ya isa mutum ya daina inkarin abin da bai sani. Likulin makanan muwafiqan min ahli itibari, duk wanda ya kasance ya dace daga ahli itibari. Lakin sai dai ma asabahum huwa ma qalahu maulana, abin da ya same su shine abin da Ubangiji ya faɗa. Bal kadzabu bima lam yahidu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da bima lam yahidu bi ilmihi, ilmin su bai kai nan ba kuma suka ƙaryata. To me dalilin ka ƙaryata abin da baka sani ba? Me dalili? Allah bai ce ka ƙaryata ba. Kullum abin da Allah zai kira ka yana cewa fas'alu ahla zikri, ka tambaye wanda suka sani, ka tambaye wanda suka sani. Abin da ya kamata kenan.
Yanzu da aka zo aka makare akan Salatul Fati, wannan makalewa akan Salatul Fati an cutar da bayin Allah. An ce Salatul Fati ta fa Alƙur'ani so kaza. A'a, ba fa abin da ake nufi ba kenan. Aka dinga, aka dinga, aka dinga. To dan Allah, ƙaramin logic wanda salati a ci ya fi Alƙur'ani, don Allah mutum in imani mutum yake nufi, ya za a yi ka ce an zo da abin da ya fi Alƙur'ani? An zo da abin da ya fi Alƙur'ani, ta yaya za a yi haka? Saboda zatin Allah. In aka ce an zo da abin da ya fi Alƙur'ani, mutum ya hau kai ya duba Alƙur'ani ya ga duk mutuwan kowa akan Alƙur'ani nan ne. To ai gaskiya dole dole mutane da su lalace. Wannan shine abubuwan da ya faru, aka dinga wannan. Amma abin da Shehu Tijjani ya faɗa, billahi lazi ko misƙalar zarrati ba abin da ake nufi ba kenan. Ya ce maganan Ƙur'ani magana ce ta Allah, in ji Shehu Tijjani. Babu wani abin da za a kawo a haɗa misali da shi, balle a siffanta shi da Ƙur'ani, babu. Ko me daga cikin askari babu abin da ya kai Alƙur'ani. Shi mutum mai karanta Ƙur'ani shine kujeransa daban, kujeran daban ne. Mutumin da yake karanta Ƙur'ani, karanta Alƙur'ani na da fahimtar Alƙur'ani na da yadda nake ba wa Alƙur'ani haƙƙi, naka ya fi nawa, kai kuma naka ya fi nashi. Wannan ba iri ɗaya ba ne. Kowa yana karanta Alƙur'ani ne. Ƙur'ani mujarradinsa an riga an fitar da shi, babu wani magana wanda zai yi kama da maganan Allah, babu shi. Wannan Shehu Tijjani ya tabbatar, ya ce wa audau min shamsi, ya fi rana bayyana. Amma martaban karatu ba iri ɗaya ba ne. Kamar martaban karatun sahabban manzala da irin martaban karatunmu ba iri ɗaya ba ne. Saboda shi karatun ne, ladan karatun wanda zai karanta karatun, akwai wanda karatunsa na ƙur'ani duk abin da ya karanta yana sane da me Allah yake nufi, ya san abin da Allah yake nufi, ya san madakhalahu, ya san makhrajahu, ya san nasihu, ya san mansuhu, ya san asbabu da dalilin da Allah ya saukar da ƙur'ani ma ya sani. Wanda ya zo iri na tagajen tagajen ya ibadi, karatuna zai yi daidai da irin na malamanmu ma, ba ma irin sahabai ba, ba iri ɗaya ba ne. To tafdilin karatun an fifita shi ne maratib huɗu. Martaban farko, wanda ya san karatun ƙur'ani yake tafiya akan abin da Allah, to ba abin da za a hada da shi na daga askari. Yin karatun Alƙur'ani ya fi musu komai. Sannan mataki na biyu, wanda ya zo shi kuma bai kai na uku, bai kai na farko ba, shi ma karatunsa ba wanda ya kai irin nasa in ba wancan ɗin ba, kuma amma bai kai shi samun tsoron Allah, taƙawa da istiƙama ba. Amma akwai mataki na uku, Shehu ne yake cewa shi kuma wannan karatu ne wanda yake da mizani, wanda zai yi rubba ƙari alƙur'ana wal ƙur'ana yal'anu. Mutum ne yake karanta Alƙur'ani, amma da kansa sai ya zo yana cin haramun, yana ƙarya, yana fasikanci, yana abubuwa. Allah zai ce ala la'anatullahi alal kazibina. Allah ya ala la'anatullahi alal kazibina. Allah ya tsinewa mai ƙarya, shi kuma shi yake karanta Alƙur'ani. Kaga ashe ya tsinewa kansa. Allah zai fasa ne? A ba zai fasa ba. To irin wannan masu martaban karatun Alƙur'ani shine Shehu ne ce A wannan darajan kai salati wa manzon Allah ya fi karatun ƙur'aninsa saboda rashin kiyayewa. A wannan darajan karatun ƙur'aninsa, ladan da ake samu a salatin annabi ba irin ladan da ake samu, domin shi yana karanta alƙur'ani ne, ƙur'ani na cewa Allah ya tsine maka, Allah ya tsine maka. To maganan lada kake yi ko maganan ka tashi a gaban Allah tsinanne? Akan wannan ne sai Shehu Tijjani ya ce karatun salati ɗaya wa annabi akan mai karanta salati, mai karanta alƙur'anin da bai kiyaye ƙa'idan da Allah ya hana shi ya hannu ba, abin da ya ce a yi a yi, abin da aka hana shi ya hannu. To karantawansa yana kafa wa kansa hujjoji ne wanda Allah zai zamo hujjatun alaihi la hujjatan lahu. Sai ce to salatin annabi ya fi wannan karatun. To so nawa? Ba so 100,000 ba, ya fi karatun wanda zai yi wannan karatun so biliyan. Saboda a matakin karatun alkur'ani da wannan lahad da wannan illan kana karatun kana cewa Allah ka ce karin yi zina, to na yin duk abin da zai faru ya faru. Allah kana ni ƙarya, na yin duk abin da zai faru ya faru. Allah kana cin zali, na yin duk abin da zai faru ya faru. Wannan shine fashe ne ya ce da mutum ya karanta ya kafa a kansa hujja, to gara yi salatul fati ɗaya. Salatul fatinsa guda ɗaya ai ya fi karanta alƙur'aninsa so miliyan ba, ƙur'anin ya fi so miliyan ba, so 600,000 ba. A karanta alƙur'anin, mai karatun alƙur'anin da shi ake magana, ba ƙur'anin ba. Da wannan logic ɗin izala suka halaka da al'umma. Da wannan logic ɗin duk wanda ya ji aka ce ai salatul fati ya fa alƙur'ani, shikenan sai a tuhuma, sai a fada. Shehu Tijjani ya warware duk komi ya fada, saboda man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wa man salla alaihi ashara sallallahu alaihi biha mi'a, wa man salla alaihi mi'a sallallahu alaihi biha alfun, wa man salla alaihi alfun zahamat katubu katifi ala babil janna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya rasula inna Jibril qala rasul, Jibril ya fada wa manzo Allah, man salla alayka wahidatan, wanda ya ma salati ɗaya, Ubangiji ya ce in gaya maka la yu'azibuhu bin nar, Allah ba zai masa azaba a wuta ba. Sai manzo Allah ya ce wa huqqa liman salla alaihi Allah, ya cancanta duk wanda Allah ya masa salati saboda ya mun salati. Wa huqqa liman salla alaihi rabbuna la yu'azibu bin nar, lallai Allah ba zai shigar da mutum wuta ba. To wancan kuma za ka karanta Qur'ani ka shiga wuta, wane ne? Irin wayannan abubuwan ga su nan salal makazi, amma an girmama su, an kawo bala'i a cikin jefa. Izala bala'i ne, Allah ya kiyaye. Eh, izala bala'i ne, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Kuma duk wanda suke magana kana faɗa sai ran mutum ya ɓaci, shi kuma bai yi karatu ya fahimci karatun ba, bai fahimci inda aka sa, amma mai fushi da fushin wani. Eh, mai fushi da fushin wani shikenan murakkabi, shi ya jahilta, malaminsa jahili, shi ma ya jahilta, amma haka ake ta tafiya. Allah ke qala fi ara'is bayan Allah subhanahu Ubangiji a ajaza hawadirul jahala, ya gajiyar da hadirin jahilai an idrakil ulumul majhulati, su riski ilimi na majahulanci inda aksarul haliki, a wajen mafi yawan halitta, al-ma'rufati inda ahlul ma'rifa, sanannu a wajen malaman ma'rifa, Tanɗaƙu biha alsun ruhaniyun, wanda ruhanai suke yin magana akan harshen su, wala malakutina, da malakutu samawati wal ardi. Wahiya min asrar mulku wal malakutu. Shi wannan harshen marifa tana firici ne da harshen rauhani da mala'iku, harshen rauhani da mala'iku, kuma sirri ne na mulku wal malakutu. In aka ce mulku, hadaratun nasutu. In aka ce malakutu, daga ƙasa har zuwa saman ɗaya, daga saman ɗaya har zuwa saman bakwai, shi ake kira malakutiya. Wa sifati wa zati, da siffa da zati. Falamma lam yakunu min ahli al-hidawi, tun lokacin ba su kasance daga wanda za yi musu magana ba, kazzabu la haqaiqal hidabi, sai suka ƙaryata cewa babu irin wannan maganar. Allazi jara ala lisani al-awliyai, wanda yake gudana a harshen wali, wasiddiqina da siddiqai, wal anbiya'i da annabawa, wal muqarrabina da makusantan Allah. Wa kaza adatul mufallisina, wannan shine al'adan muflisina, wanda suka lalace cikin lamarin su, Allah ya kiyaye mu. Wal munkirina, da munkirai. Wal munkiruna al karamati, da masu inkarin karama na ahlul mukashafati, ma'abuta makashafa, li jahalihim, saboda jahilcinsu, wa gururihim, da ruɗanyan kansu, wa qiyasatihim fasida, da ƙiyasinsu na barna na banza. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa iz lam yahtadu bihi, wa iz, tunda lam yahtadu bihi, ba su shirya, ba su samu shirya da wannan ba, fa sai yaquluna, abin da za su fara, tunda Allah bai sa musu fahimtan wannan ilimin ba, sai su ce haza ifkun qadimun, wannan tsohon zancen banza ne, an daɗe yana faɗa. Yasma'una haqa'iqal kalimatul qaumi, suna jin haƙiƙan kalmomi na mutane, allati hiya mukhabbarat an haqaiqil asrar ghaib, wanda su ne ainihin gaibin Ubangiji yake ake sanar da su wani abu suke fada, su faɗi abu ga yadda abin yake, ga ai ita ku me firasatal mumini fa innahum yanzur bi nurillahi. To ai wannan firasan ai hadara ce take magana. Eh, wai samuna damatun, sai suke kira ta halaka, ya laitahum, kaitansu, lan yashamuna min alfi farsakhin raihatuwa, ba sa jin ƙanshinsa daga mil 1000 na farsahi. Ladaru min farahin, da sun ji ƙanshinta, ladaru da sun yi tsalle, min farahin bi wajnaniya, sun yi farin ciki da samun jin ƙanshinta, amma ba sa ji. Lakin ma halaku la qabulil haqaiq, ba halicce su don karɓan haƙiƙa ba. Qala ba'dhum kazabu awliya Allah ta'ala, sun karita waliyan Allah, fil barahinihim, cikin dalilansu, lima haramun, saboda abin da aka haramta musu, mun hussa bil qaumu, abin da aka keɓanta wayannan bayan Allah da shi. Wal mahrumu ma harama hazu, shi abin da yake maharumu, wanda aka haranta masa ladansa, min qabulihim, daga rashin karɓuwansu, wa tasdiqihim, da gaskata su. Wal iman, su yi imani, bima yazhara Allah ta'ala alaihim, da abin da Allah ya bayyana musu, min anwa'il karamati, na daga nau'in karamomi. Qala Abu Turabi, Abu Turab Nakhshi yake cewa Iza ba'udat alqulub anillahi, idan zuciya ta yi nesa da Allah, maqatatul qa'imin bi huquqillahi, to za a yi wa masu tsayawa wajen Allah, za a yi masu maƙatu. Allah ya kiyaye mu. Intaha. Wa qala amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib na fadar da annasu ada'u lima jahilu, mutane sun fi suna gaba da abin da ba sani ba. Eh, mutane suna gaba da abin da ba sani ba. Wa fi anwarul qudusiyya, ya zo cikin anwarul qudusiyya, wa haka Shehu Muhammad akhihi an Imam al-jami Samakud anna shahasan, akwai wani mutum kana yanamu fil mihrabi, yana bacci a wani wajen masallacin mihrab, fi sabin wasahatin, amma tufarsa ta yi datti, ta yi datti sosai. Fakana kullum ma arada an yi kifa fil mihrab, sai kasance duk lokacin da ya zo dai tsaya a wannan mihrab wajen ibada, ya ji na'ima, sai ga wannan bawan Allah yana bacci. Fasammahu ajal mihrab, sai ya kira shi da saniya ta mihrab. Faja al-imamu yawman, sai wata rana limamin ya zo, faga mazahu, sai ya shure shi birjili da kafarsa, fi haddihi, amma ta kumatinsa. Faƙama, sai tashi, wa inahu ka dammi ahmar, sai idanuwansa suka yi ja kaman jini. Fama saka Imamu, sai limamu ya kama shi, wadda fa'ahu fil mihrab, ya tura shi cikin mihrab. Fa wajana nafsu fi arl, haka ne ko? Fa masaka Imamu, sai limami ya kama shi, wadda fa'ahu fil mihrabi, ya tunkuɗa shi cikin mihrab. Fa wajana nafsu fi arl qafara warat, sai ga kansa a wani daji daban, ba gurin da yake gurin ba, sai gan shi a wani guri. Fata qarrahat rijlahu min mashayin, ya gaji da tafiya, faqada mamatu, ya yanke rawaninsa, wallaffa minha ala rijlihi, sai ya ɗaure kafansa. Falama ta iba, da ya gaji da tafiya, tara Allahu shajara, sai aka nuna masa bishiya. Faƙasa da sai ya zo ya hau bishiyar, fai zayin da ainul ma, a jikin bishiyar sai ga idon ruwa. Wai za bi asar laƙadami, sai ga alaman an yi alo, tawaddat, an yi alola, wa zahabat, an tafi. Fata biyar asaru, sai bi gurbin alolan. Foje da jama'atun kasiratun fi adafil jabal, sai ya gamu da waɗansu jama'a masu yawa a jikin wani dutse. Wai zabi rajul lazi kana yanamu fil mirab, sai ga wannan mutumin da yake masa yake yawan bacci a nan gurin, huwa shehul jama'ati, shine shugaban masallacin. Wala siyabun nazifatun, sai gan shi kuma da riga mai kyau. Faltafata ila sahabi, sai wayewaya ya ga sahabansa, wakala, sai ya ce, hal ra'ani ahadun minkum yawman wa ana ajalul baqara. Abin da ya faɗa masa cewa macen sa ne san masallaci, sai shi kuma ya ce, har ra'ani ahadun minkum, ɗaya daga cikin ku ya gani yawman wa ana ajalul baqara, ai ni ne sa ɗin nan. Faqalu la, sai suka ce a ba shi ba ne. Faqala, sai ce, qulu la haza, ku faɗa wa wannan shi ya samu wannan suna, ku faɗa masa shi ya samu wannan suna. Faqala Imamu, sai ya ce, astaghfirullah wa tubu ilayhi, ya ce astaghfirullah wa tubu ilayhi. Fa ashara Shehu ila wahid min jama'ati, sai shehin yayi masa ishara daga cikin ɗaya daga cikin jama'a, ya fa'u ila jami'ar Samqud, ya tunkuɗa shi, in ya tunkuɗa shi zai koma masallacin da ya sani a garin su, nan ba gurin da yake ba ne. Faqama, sai tashi, fada fa'u, ya tura shi. Fa wajen nafsu har min ha'il mihrab, sai gan shi a wani guri. Wannan sai zuru na fi salatul asr, mutane suna kallon shi lokacin sallar asar. Fa barun bil qadiyati, Sai nuna musu ashe su gane wannan abu, ashe mutumin da yake yawan baccin nan ba ƙaramin mutum ba ne. Hali kenan. Eh, wannan tilkal afra, wannan tafiyan, wannan ƙasan da ya tura ni, musafatuwa sanatan kamilatan, tafiyan shekara ɗaya ne, min Misra, daga Misra, tafiyan shekara ɗaya ne. Tura shi da yi kawai sai ya tsinci kansa a wani guri, to wannan gurin tafiyan shekara ɗaya ne. Allah ke yi. Mutane ba su san abubuwa ba, suna musu da abubuwa. Waka Sheikh Salih Ahmad ibn Sheikh Sharbini annahu kana mujawiran bi Makkata. Akwai wani shehi Sharbini yana kusa da Makka ne. Fashtaka ila ziyarati walidati, sai so ya je ziyarci mahaifinsa bisharabain a wani guri, walaisa ma'ahu darahimun, ba shi da wani dirhami ya kari biha wanda zai ɗauki haya wanda za ka shi. Wala rakamin yusafiru ila Misra, ba shi da abun hawa da zai je Misra. Fa baina ma huwa kazalika, yana cikin wannan zaman, idh wajada rajulan mubtala bil mas'a, sai ga wani mutumin da Allah ya jarabce shi da yawan tafiya, yankura alaihi ahli Makka, amma mutanen Makka suna masa inkari, ashaddul inkari, matsanancin inkari. Fa fajahu bil kalami, sai ya fara magana da shi. Wa qala, sai ce, turidu tarwiha ila ahla Masar, kana son kai yammaci a cikin mutanen Misra? Fa qala nam, sai shi mutumin ya ce masa eh. Wai za bihi ala babu Sharbin, sai gashi na a kofan da yake son ya je garin. Hazi kayatu li, wannan abin ya faru ne gare ni, wa habarani, ya bani labari, annahu shi kana sahibu shafa'a, shine ma'abucin ceto li'alil mawqifil Arfa, duk wanda suka zauna a Arfa shi yake kuɓutar da su. Sanatan salasa wa ishirin wa tis'ami'atin hijiriya, a lokacin shekara 923 a lokacin da wannan waƙiya ta faru. Amma gashi mutanen garin duk gabaki ɗaya suna mara inkari, amma shine waliyin zamanin. Wa ka Shehu Nuruddin Shanwani anna shasan fi qantaratul musiki kana makariyan ya hamilu nisa min banatil khadai. Akwai wani mutum fi qantaratul musiki guri ne, kana makariyan, yana tafiya yana ɗaukan mutane, ya hamilu nisa, yana ɗaukan mata, min banatil khadai, ‘ya'yan mata wa'inda suke masu kurakurai. Wa kanan nasu ya subbunahu, sai ana yawan zaginsa, ana yawan zaginsa. Wa yasfunahu bi ta'ari, suna siffanta shi da munanan kalma. Wa kana min awliya illahi, kuma yana daga cikin waliyan Allah. La yarkabu imratan qaddum min banatil khadai, di matan masu zunubai ne mafiya yawa, a ce kaman a ce mazinata. Ba wata mata da ya ɗauke ta a wannan irin abin ɗaukan, kamar a ce shafka, in ne ya ɗauke ta, ta daina zinan kenan. La yarkabu imra'atun qadun min banatil khadai wa ta'udu ila zina abadan. In dai ya ɗauke ta, in dai har ta ɗau, to ba za ta sake zina ba. Na faɗa mana, ina maimaita irin wannan. A nan garin an yi wani mutum, shehi ya sun yi zamani ɗaya da shehi. Shehi ya ce akwai anguwa da ake kiransa Jahannama Road a nan garin, duk yawanci karuwai ne. In ya zo da kekensa da rana zai shiga ɗakin karuwan, in ya shiga ɗakin karuwan zai fito, amma in ya fito washe gari ta tuba kenan. Wa'azi yake mata, Fasikancin yake da ita, me yake da ita, ba wanda ya sani sai Allah. Amma kuma ita kuma ta tuba da zina kenan har abada. Eh, ya ce da kekensa yake zuwa, kuma da rana, ba da dare ba, da rana yake zuwa yake shiga ɗakin. To kaga wannan yayi kama da irin wannan. Shi yana ɗaukan su ne, yana ɗaukan su. Akwai abin da kaman a ce yana da goyin ko ban san, amma dai makariyan ya milin nisa min banatul khada, ɗaukan su yake. Akwai waliyi na Allah wanda Allah ya zuba su da yawa ana ceton al'umma, amma ba sani. Amma yawanci duk mutumin da zai yi mu'amala da mata sosai, to lallai duk walittakansa sai an zarge shi. Wannan dole ne, dole sai an zarge shi. Eh, ake nuna wa mutane kar ka dinga zargin kowa akan komi, ko da ɗaki ne ya shiga da mace, kar ka dinga zarginsa. Wannan shine izala suke ƙoƙarin su penetrating, su ce ai kawai daga an shiga ɗaki an yi fasikanci. Kun ba haka ba ne, ba haka ba ne. To astaghfirullah, a ce mutum ba shi da aiki sai fasikanci. Astaghfirullah, ga ibada tana tsayuwa ne da rashin fasikanci. Inna salata tanha anil fashai wal munkari wala zikrullahi akbar. Idan ka ga sallanka ba ta karbuwa, to aikinka ne bai daidai ba. Wannan mizani ne, tana hani ne. Shi yasa ba ce dan mutum yana sabon Allah ya daina ibada ba. A ka yi ibada, yin ibadan shine zai tsaye da kai akan daidai kuma. Saboda ba wani mutumin da aka yi shi in ba annabi ba ne, in ba annabi ba ne, ya zamo ya kuɓuta gabarin sabon Allah, baya yiwa. Yana yi irin nasa, wani ya bayyana a nan, wani ya bayyana can, wani ya bayyana can, wani ya bayyana can. To saboda haka ba za ka tafi akan kowane abu an bata shi ba. Mummunan tunani shine ke sa haka, Allah ya kiyaye. Faqala lahu Shehu Nuruddin, Nuruddin ya ce masa, bima wasalta hazil manzilati, da me ka kai wannan kujeran? Shi waliyin ake tambaya. Kala ya ce bi itimali azan, saboda ɗaukan bala'i. Eh, zagin da ake masa yake jurewa, wannan shine yasa duk wanda ya mu'amala da ita daga cikin karuwai gabaki ɗaya, ita kuma ta dai kaga ashe ashaddun nasa bala'an al-anbiya suma al-amsalu al-amsalu fal amsalu. Ana zaginsa, ana tsine masa, ana abubuwa. Wata rana lokacin da aka yi rikicin Halifa Rabiu, an samu rikici na halifancinsa. Shehi yana zaune sai gani ma abin da ake gani ma bainin ya ƙazace wannan aimi cikin bacci da abu fili. Sai ce abin da ake faɗa akan Halifa Isiyaka da bai kai ba, amma yanzu ya kai, saboda bala'in da ya faru. Shoman Tijani shi yake gaya masa, ya ce yana zaune a nan gurin, ya ce kamar tsakanin bacci da ido fili sai ga Shoman Tijani. Sai ce ya ce ai Halifa Isiyaka ya kai wannan kujerar saboda wannan bala'in da ya ɗauka na an yi bala'i a lokacin ai. Sai shehi sai tura Alhaji Ahmadu liman na yanzu, Ya zo kira Shehu Malam Lawan. Ya zo kira Shehu Malam Lawan. Sai shehi ya ce wa Shehu Malam Lawan, ka rubuta wasiƙa, ka tashi da kai da Ahmadu zan aike ku, ku je ku samu Halifa Ismaila na Kano, ku ce masa in ji ni a bar wannan rikicin, shi ya hau wannan kujeran, Allah ya tabbatar. Shi mallam ya ce akar mukalla, a taimake ni, a taimake ni. Ya ce ba ya son shiga cikin harkan wannan rikicin. Sai shehi ya ce to Malam ya ce ka rubuta wasiƙa, wa za a ba a karanta masa wasiƙan? Sai aka ce akwai sirkinsa zai iya, shi ne Malam Fadalu ɗan almajiri, sirkin halifa ne. Sai ya ce to a kaimar wasiƙan a faɗa masa kujeran da ake rikicin Allah ya ɗora shi saboda bala'in ya hau. Ya ce ya hau. Mun zo wajen shehi yake gaya mana ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, Allah ya ɗora shi akan kujeran, ya zama halifa. To irin wannan kai sai ka ce baka yadda ba, to kaiwa. E, kaiwa. Allah akwai abubuwa da yawa. Allah kiyaye.
Amin shi.
Wa qala ya ce bi ihtimali aza, saboda ɗaukan cutan da aka yi, zagi da sauransu da abubuwa munanta mutum, aibanta mutum, ayyara mutum. To wannan yana sa in dai kai riƙe ka haƙura, kai shiru, shikenan za ka hau kujera. Wakala ba da kalamin, bayan faɗa wasa mitu ya ni shau alil hawas, sai dai alil hawas ya kulu inna Allah ta'ala, Ubangiji a da arbabal ahwali, ahwal ana kiransa maqamul ahwali, hali fi hadha dari taqdim at-taqdim wa ta'khir, ma abuta halaye daga cikin waliyi suna samun a wannan duniya, suna samun taqdimi da ta'khiri, wa tawliyatu wal azli, za su ciba mutum su dora shi, za su sauke mutum a lokacin da suke so. Duk Allah yana ba su wannan dama. Wal qahr wat tahkumi, suna da rinjaye, suna da hukunci Allah ta'ala. Allazi huwa idlalan alaihi, wannan nuni ne akan Allah. Eh, wa nufuzul amri fi kulli ma aradahu min al-umuri, shine idza qultu in qultu kun yakun bila taswifi, shine malaman wannan ka'idan. Fa iyyakum wal inkaru ala ahadin, fa iyyakum wal inkari ala ahadin, kada ku dinga yin inkari wa kowa, ku ƙyale su. Illa ba da tawajjuh ila rasulillahi la yahiffukum min zalika, abin da zai yi ku yi taujihi zuwa ga manzon Allah kawai, dan Allah ya kare ku, kar ku dinga yin inkari akan wanda suke. Wai la in kuwa ba haka ba, fa rubba maqatum, to da yawa mutane masu halaka, fa halaktukum, da yawa mutane za su koma su zamo sun halaka a cikin wannan tafiya da yawa. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Mu ƙara ne ko mu tsaya nan? Ƙultu, sai shi shehin ya ce, wa ina anta min haza tauji, to kai a wani hanya wanne ka ɗauka? Fasallam tasallim, ka miƙa wuya ka tsira. Wa qala fi kitabil yawaqiti wal jawahir, wa qad kana Shaykh Sirajuddin al-Makhzumi Shaykh al-Islam Sham, Shaykh Sirajuddin al-Makhzumi shehi ne na musulunci a Sham, ya kula yana cewa wa iyyakum al-inkara ala shay min kalami Shaykh Muhyiddin, na hane ku ku dinga yin Kar ku dinga yin inkari akan magana Muhyiddin Ibn al-Arabi. Fa inna luhumal awliya masmumatun, domin naman waliyai suna akwai guba. Eh, akwai guba. In ka zagi waliyi to kana shiga bala'i. Kaga masmuma. Wa halakul adyani mubghidihim ma'lumun. Halaka na addinai mubghidhum ma'lumun, ƙiyayyansu ne kuma sanannu ne. Wa ba'dhum tunsaru, wasu suna taimako, wa mata ala zalika, sun mutu akan haka. Wa man adalaka lisanu fihim bisabbi, duk wanda ya zage su, ya sake baki ya zage su, ibtalahu Allahu bi mautil qalbi, Allah zai jarrace su da mutuwan zuciya. Allah ya kiyaye. Wa kana Abu Abdullahi al-Quraishi, Abu Abdullahi al-Quraishi radiyallahu anhu ya qulu man ghadaba min wali lillahi, wanda ya fushi da waliyi na Allah, da rabba fi qalbi bi samil masmumi, Allah zai harbi zuciyarsa da kibiyar da bata kaucewa. Walam yamut, ba zai mutu ba hatta yafsida mota kidahu, duk abin da yake inka, duk abin da yake da itikadi zai ɓaci. Wa yakhafu alayhi su al khatimati, to ƙarshen sa cikawa ne da alheri, ba dole ba ne. Wa qala fi aidan, wa kana Imamu Ibnu As'ad al-Yafi yaqulu inna hukum al-inkari haula al-jahalati, hukuncin inkari na wayannan jahilai ala ahli dariqi, wanda suke wa mutanen dariqa, hukumun namusatu, wato kaman mala'ika ne na fata ala jabalin. Hukuncin namusatu kaman hukuncin namusu. Akwai wannan mai sunan wannan yake kuka akwai ne kafin ya cije ka, sauro. Na fata ala jabalin, sauro ne yake hura dutse, turidu an tazilahu, amma yana son ya gusar da dutsen makani bi nafiya, yau yana son ya kawar da dutsen ne, ya hura dutsen dan dutsen ya ciro daga gurin da yake. Wa man ada awliya Allahi, duk wanda yayi gaba da waliyin Allah, faka na ma'ada bi Allah, kamar yayi gaba da annabawan Allah ne. Wa in kana lam yadriga haddin takfiri, ko da bai kai haddin kafirci ba, a mujibin lil khuludi fin nari, ko da ba zai daɗe ya dawo ma wuta, amma sai ya dana, sai ya dana. Allah ya kiyaye mu, Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri, Allah ya kare mu. Kai, in kare bala'i ne. Iyayen mu kuma suna tasha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن وكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah ya kwana. Allah ya ƙara lafiya.